Abin da ya faru, wannan kasafin kuɗi ya ƙaru, lalle akwai ayyuka masu muhimmanci ma jihar Bauchi wanda tun da aka kafa jihar Bauchi ba a taɓa irin wannan ayyukan ba. A ciki dan ka misali, akwai ayyuka guda biyu, wato flyovers, wato gadan sama, titin sama wanda za a yi a nan Ƙofar Wunti da kuma bakin Central Market, wanda ayyuka ne masu muhimmanci wanda kuma za su laƙushe maƙudan kuɗaɗe. Masu kallo da sauraro, in za su iya tunawa, ranar 30 ga watan da ta gabata, mai girma gwamna ya zo majalisar dokoki na jihar Bauchi ya gabatar da kasafin kuɗi wa majalisa na 2024, wanda kasafin kuɗi ne wanda aka kawo shi, da mu ce an kawo shi akan lokaci, ganin cewar da aka ga mai girma shugaban ƙasa ya gabatar da nashi ran 29, shi kuma gwamna ya gabatar da nashi ranar 30. Lalle based on tsari da yadda ake son a gabatar da kasafin kuɗi, lalle da mu ce ya gabatar akan lokaci, kuma insha Allahu mu ma da mu yi abin da ya dace akan lokaci.
In muka yi la'akari da wannan kasafi, za mu ga cewar ya ɗara na shekarar da muke ciki da nisa sosai. Daga naku ɓangaren, me kuke ganin ya haifar da wannan tazara da aka samu?
Lalle kasafi ne wanda in mai sauraro da kallo ya gani cewar kasafi ne wanda ya ɗara na shekarar da ta gabata kusan da kashi wajen 41, wanda hakan zai ba mutane da yawa mamaki. Kuma wani abun mamaki ma da za ka gani, sai ka duba wasu wurare, abun da aka ba su, misali aka kasafta musu a wancan shekaran, sai ka ga abun da aka ba su a wannan shekaran bai ƙaru ba, amma kasafin kuɗin ya ƙaru. Ni ma a matsayina na shugaban wannan kwamitin, farko da na ga abun na fara zamowa irin abun ina wondering, ina mamakin ya haka ta kasance. Amma in ka duba da kyau abin da ya faru, wannan kasafin kuɗi ya ƙaru, lalle akwai ayyuka masu muhimmanci ma jihar Bauchi wanda tun da aka kafa jihar Bauchi ba a taɓa irin wannan ayyukan ba. A ciki dan ka misali, akwai ayyuka guda biyu, wato flyovers, wato gadan sama, titin sama wanda za a yi a nan Ƙofar Wunti da kuma bakin Central Market, wanda ayyuka ne masu muhimmanci wanda kuma za su laƙushe maƙudan kuɗaɗe. To lalle wannan yana daga cikin abu da ya sa wannan kasafin kuɗin ya ƙaru da yawa. Bayan wannan ma akwai hanyoyi masu girma, musamman akwai emirate ɗinmu, masarautunmu guda huɗun nan, ai guda shidan nan, kowanne an kasafta a ciki da a yi, da a faɗaɗa hanyoyi a cikin wannan garuruwan. Wato ya kama misali daga garin Azare, Ningi, Jama'are, Misau, Dass da kuma shi headquarter a nan cikin garin Bauchi. To lalle wannan ayyuka ne wanda suke da mahimmanci wanda za su laƙushe wa'innan maƙudan kuɗaɗe. Lalle shi ne abin da ya jawo wannan kasafin kuɗin ya canju da yawa, na farko. Na biyu kuma, ganin cewar yadda yanayi komai ya sauya, wanda da ga wani abun ya ƙaru kamar like 300%, ba ma 100% ko 200 ba. To lalle wannan har yanzu yana daga cikin abin da ya jawo kasafin kuɗin ya canju ya wuce ko na wani irin lokaci.
Bari mu ɗan sauka shoulder, batu da kai na abin da ya shafi hanya ɗin nan, musamman wannan titi na gadar sama. Al'ummar jihar Bauchi na ta cece kucen cewar an ɗebi maƙudan kuɗi an zuba a wani abin da suna ganin kamar ba ma zai yi wa mutane da yawa amfani ba. Me za ka ce akan?
To alhamdulillah, akan wannan cece kuce, duk wanda zai zo ya ce gaskiya bai san meye harkan gwamnati ba. Duk wanda ya san harkan gwamnati, wannan abu ne na ci gaba wanda na tarihi nan gaba shekaru aru aru ba a san iya iyakansa ba. In ka duba dukkan jihohi da suka ci gaba suna da irin wannan ayyuka, wanda kuma a baya an ci maƙudan kuɗaɗe wanda suka wuce wannan ma, ko ba tare da ganin aiki ko guda ɗaya a ƙasa ba. To kaga duk wanda ya san abin da yake, wannan abu ne na ci gaba, inda gwamnoninmu na baya da suka wuce sun Yi irin wannan ayyukan, ai da mun wuce nan yanzu, da wasu abubuwa da mu yi kuma ba wannan ba. To matuƙar wannan aka yi irin wannan ayyukan, zai zama kamar zakaran gwajin dafi. Nan gaba duk gwamnan da ya zo, kafin ya sauka zai samu irin wannan muhimmin aiki da dai yi, wanda zai bari a matsayin tarihi wanda za a iya tuna shi da shi.
Wasu na cewa kamar jihar Bauchi ba ta yi ci gaban da za a yi wannan aikin ba. Shin ya kamata a yi yanzu ko a jira sai an kai wannan?
No, sai a duba ci gaba da mun yana fara daga irin wannan aiki. Daga duba, akwai jihohin da ba su fi Bauchi ba, amma tuni suna da irin wannan hanyoyi din. In ka ce kana jira ci gaban, to ta ina ci gaban da ya zo? A wannan shine alamu kenan na ɗaya da na ganin cewar Bauchi ta fara ci gaba. Kuma akalla in ka duba arewa maso gabas, ba wata jihar da yanzu take ci gaba da sauri sauri kamar jihar Bauchi, wanda at least muna da zaman lafiya, yana attracting investors, suna zuwa suna abubuwa da yawa a jihar Bauchi. To wannan su ne alamun lallai cewar Bauchi yanzu ta fara ci gaba. In muka zauna kullum ba mu yi ba in, to yaushe ci gaban da ya zo?